العلم ضياء المستقبل، والعالم صاحبه الأول، والعالم يجعل دنيانا بالعلم سلاما كي نعمل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وصلى اللهم عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da saduwa a wannan fili na musamman da aka tanada don wa'azantar da al'ummar musulmi daga wannan gidan talabijin mai albarka, Alwisal. Wannan gidan talabijin muna yi musu fata Allah ya ƙara musu albarka sakamakon yadda suke ɗaukan ɗawainiyoyi na bunƙasa da'awa ta musulunci. Kuma malamai da suka saba gabatar da shirye-shirye a wannan gidan talabijin na Alwisal, muna yi musu addu'a Allah ya ƙara musu haske da basira ta yanda wannan da'awa za ta samu yaɗuwa kuma ta samu karɓuwa a duniya gaba ɗaya. In Allah ya so ya yarda, za mu karanta bayani akan amana, kuma muna tare da littafin Riyadus Salihin. Al'amru bi ada'il amana. Wannan babi zai yi magana akan umarni ga bayar da amana. Qala Allahu ta'ala: inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Allah maɗaukakin sarki yana bayanin lallai Allah yana umurtar ku ku bayar da amana zuwa ga ma'abutanta. Bayar da amana ga waɗanda aka sanya amana a hannunsu, ko kuma mayar da amana ga waɗanda take hannunsu, yana ɗaukan wannan ma'ana, wajibi ne. Amana wato tana da fuskoki da dama. Ta wata fuska, amana tsakanin bawa ne da mahaliccinsa. Dukkan abubuwa da Allah ya ɗora ma bayinsa na tsaye da sallah, wato riƙo, wato tsayawa akan kalmar tauhidi, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, wannan amana ne tsakanin Allah mahalicci da bawansa. Baya halatta Allah ne ya halicce ka kuma ka koma kana bauta ma wani Allah. Da zarar kana riƙe da kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, To amana ne a gare ka, kai musulmi, ka tsaya tsayin daka, ka tabbatar da cewar babu wani wanda za ka yi wa bauta da dukkan nau'o'inta sai Allah shi kaɗai, wahdahu la sharika lahu. A daka a raya kana kan tauhidi, ba abin da zai ci ka. An buga an bakka, kana kan me? Kana kan tauhidi, kaɗaita Allah da bauta, babu yi ma Allah shirka. Shirka da dukkan nau'o'inta ka juya mata baya, ka rikice, baka ji ba baka gani ba, sai tauhidi. To wannan amana ne tsakanin bawa da mahaliccinsa. Sannan bayar da sallah, mutum ya tsare sallah bisa haƙoƙinta akan lokutanta, wannan amana ce tsakanin bawa da ubangijinsa. Hakanan azumi, zakka, aikin hajji, wanda gashi Allah ya azurta mu kwanan nan mun gabatar da shi. Muna roƙon Allah ya azurta mu da gabatar da shi a kowane lokaci. Waɗanda ba su samu iko ba, Allah ka ba su iko. To waɗannan abubuwa duka amana ne tsakanin Allah subhanahu wa ta'ala da bayinsa gabaki ɗaya, da tsarewan dukkanin haƙoƙi waɗanda suka rataya da haƙƙin Allah, abubuwan da Allah ya haramta mutum ya nisance su, abubuwan da Allah ya yi umarni da su na kyawawan halaye da ladubba mutum ya tsare su. Wannan wato bayar da amana ne, kuma misaltawa ne ga wannan umarni na Allah: inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah yana umurtar ku ku bayar da amana zuwa ga ma'abutanta. Sannan akwai amana irin ta dukiya. Ita ma amana ta dukiya wadda za a sanya ajiyar wani abu a hannunka, ko kuma a baka aron wani abu, gashi aro ne aka baka, amma kuma amana ne, dole ka tsare, ka tabbatar da cewar abin nan baka yi mai riƙonsa kai na kashi ba, baka tozartar da shi ba. Wannan duk ire-iren waɗannan amanoni ne waɗanda in aka miƙa wa mutum ya zama wajibi ya tsare. An sanya dukiyar al'umma a hannunka, kamar yadda za a kawo mutum a ɗora shi akan wata kujera ta gwamnati, kuma ga dukiyoyin al'umma a ƙarƙashin wannan riƙo da yake yi. To dukiyan nan dole ne a tabbatar da cewar an riƙa ta, an bayar da ita ga al'umma kamar yadda aka tsara. Yin haka nan wajibi ne, dole ne. Wanda bai yi haka ba ya zama maciyin amana. Haka abubuwa da za a baka, an baka ajiya, kamar dai yadda muka yi bayani a baya. Saboda ka Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni wato da cewa a bayar da amana ga ma'abutanta, an tu'addul amanati ila ahliha. Sannan ita amanan nan aba ce mai nauyi, ba kowa ne zai iya riƙa ta ba. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna mana girmanta: inna aradna al-amanata ala samawati wal ard wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu innahu kana zaluman jahula. Wannan a cikin Suratul Ahzabi aya ta 72. Allah ce lallai mu mun bayar da amana ga sammai da ƙasai, ga duwatsu, amma ga baki ɗaya sun ƙi yadda su ɗauki nauyinta, sun ji tsoro daga gare ta, Tsoron mai na cewa kasu tozartar da ita. Amma sai mutum wanda yake shi ɗan ganganci ne, mai taron aradu da ka, sai ya ɗauke ta. To lallai shi kuwa ya kasance mai yawan zalunci kuma mai yawan ainihin wato jahilci. Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna mana a cikin wannan aya girman ita amana yadda take. To aradallahu al-amanata wa hiya at-taklif wal ilzam bima yajibu. Allah ya bayar da amana. Mecece amana? Ita ce ɗaukan nauyi da kuma lizimta makai ga abin da ya zama wajibi. Aradaha ala samawati wal ardi wal jibal. Allah ya bayar da ita amanan nan ga sammai da ƙasa da duwatsu, walakinnaha abat an tahmilaha. Amma sammai da ƙasa da duwatsu gaba ɗaya sun ƙi yadda su ɗauki nauyin amana. Lima fiha min al mashaqqati, saboda abin da ke ciki, abin da ke cikin amana na wato wahala da tsanani. Wali khashyati hazihi salasa, saboda tsoron waɗannan abubuwa guda uku, sammai da ƙasa da duwatsu, min ida'atiha, sun ji tsoron kar su tozartar da ita, suka ƙi ɗauka. Fa idza qala qa'ilun kaifa yu'ridu Allahu al-amanata 'ala as-samawati wal ardi wal jibal? Ta yi wani ya ce, yaya za a yi a ce kuma Allah ya bayar da amana ga sammai da ƙasa da duwatsu? Wa hiya jamidatun laysa laha aqalun, gashi kuwa sandararrun abubuwa ne ba su da hankali. Wala tash'uru, kuma ba sa, in an yi magana wato ba sa da filin. Fal wajibu anna kulla jamadin fa huwa bin nisba lillahi azza wa jalla aqilun yafhamu wa yatamassalu. To ai kai ne kake ganin su a matsayinka na ɗan adam, kake ganin su ba sa ji, ba sa gani, ba sa da filin. Amma ai a wajen Ubangiji yana wajaba su kasance abubuwa ne waɗanda suke masu hankali, masu fahimta, masu iya aiwatarwa. Ara'aita ila qaulihi ta'ala fima akhbara bihin nabiyya sallallahu alaihi wasallama. Baka ga maganar Allah ba da yake bayar da labari, yake baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallama labari, inna Allah ta'ala lamma khalaqal qalama qala lahu. Ai ga wani kyakkyawan misali, lokacin da Allah madaukakin sarki ya halicci alƙalami, kamar yadda Allah yake baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallama labari, da Allah ya halicci alƙalami, qala lahu uktub, sai Allah ya ce ma alƙalami kayi rubutu. Fa khadaba Allah alƙalama wa huwa jamadun, sai Allah ya yi zance da alƙalami, alhalin alƙalamin nan yana cikin sandararrun abubuwa, baya ji, baya gani, baya da filin. Waradda alaihi alƙalamu, sai shi alƙalamin sai ya mai da zance. Ƙala, sai ya ce, wa ma za aktubu, ya Allah, me zan rubuta? To kaga wato ashe a wajen Allah duk abin da kai, yanda kake kallon abubuwa, ba haka abubuwan nan suke a wajen Allah ba. Saboda ka cewa Allah subhanahu wata'ala ya bayar da amana ga sammai da ƙasa da duwatsu, wannan bai zama abin mamaki ba. Mu ne muke ganin ba sa ji, ba sa gani, ba sa magana, ba sa wato iya musulta abubuwa. Li'anna al'amra mujmalun wala yumkinu al-imtisala li amri al-mujmali illa bi bayanihi. Qala uktub ma huwa ka'inun ila yawmil qiyama. To umarnin da aka baiwa alƙalamin nan, wato umarni ne wanda yake dunkulalle, ko ba za a iya kwatanta wannan umarni ba sai da wani al'amari, wato ba za a iya kwatanta wannan al'amari wanda ya zo, wato umarni da ya zo dunkulalle ba, to sai da bayaninsa. An ce ka rubuta, to wanda aka yi ma wannan umarni yana buƙatar a yi mai bayanin abin da zai rubuta. Don haka ya ce, wa ma za aktubu, me zan rubuta? Ƙala, sai Allah ya ce, uktub ma huwa ka'inun ila yawmil qiyama, ka rubuta abin da zai auku, abin da zai kasance tun daga lokacin umarnin nan har zuwa ranar tashin alkiyama. Fakatabal qalamu bi amrillahi ma huwa ka'inun ila yawmil qiyama. Sai alƙalamin da umarnin Allah sai ya rubuta abin da zai kasance har zuwa ranar tashin alkiyama. Haza amrun wa taklifun wa ilzamun. Wannan umarni ne wanda ke wato akwai takalifi a cikinsa kuma akwai wato tilasci. Fahuna bayyana Allahu azza wa jalla annahu arada al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibal fa abat an tahmilaha. To a nan Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ma'abucin girma da ɗaukaka, ya bayar da amana, wato komawa zuwa ga zancen farko kenan. An zo da itiradi, yanzu kuma an koma ma ainihin maudu'in da ake magana a kansa. Wancan maganan alƙalami duka itiradi ne. Yanzu an dawo asalin magana ta cewa Allah ya bayar da amana ga sammai da ƙasai da kuma duwatsu, sun ƙi, sun kasa, sun ƙi yadda su ɗauka saboda sun tsorata da nauyin da ke ciki da kuma hatsarin da ke ciki. To a nan Allah maɗaukin sarki ya bayar da wannan amana ga sammai da ƙasa da duwatsu, amma sun ƙi yadda su ɗauka. Wa ƙala ta'ala, summa stawa ila samai wa hiya dukhanun faƙala laha walil ardi itiya ɗau'an aw karhan qalata ataina ta'iin. To ya haɗa wannan magana da waccan ta baya, ya kawo wannan duk dai don bayanin ya nuna maka cewa shi a wajen Ubangiji subhanahu wata'ala duk abin da baka iya magana da shi kai, to Allah na magana da wannan abin. Nan gashi ya kawo mana cikin suratul Fussilat aya ta 11 cewa bayan da Allah subhanahu wata'ala ya halicci sammai da ƙasai, sun mastawa ila sama'i wa hiya dukhanun, sannan sai ya daidaitu wato ya zuwa ga sama, alhalin lokacin nan wato ga ta nan ana ganinta kamar hayaƙi. Faƙala laha walil ardi itiya ɗau'an aw karhan, sannan ya ce ma wato ƙasa ki zo ko bisa biyayya ko akan tilas. Shikenan wato sammai da ƙasa Allah ya ce musu ku zo bisa tilas ko akan ɗa'a. Ƙalata ataina ta'iin, sai suka ce mishi mun zo muna masu ɗa'a. Kaga nan Allah ya yi magana da sammai da ƙasa kuma sun ba shi amsa. Saboda haka bai zama abin mamaki ba in aka ce Allah ya bayar da amana ga sammai da ƙasa. Wannan duk amsa ne ga wancan wanda ke iya yiwuwa ya yi tambaya cewa ya Allah zai yi magana da sammai da ƙasa da duwatsu alhalin ba sa ji, ba sa gani, ba a iya magana da su. To ga dalilai na cewa shi a wajen Allah ba wani al'amari ba ne mai wahala, zai magana da su. Sauka duk dai magana ce ake yi ta amana. Amanan nan Dole ce, wajibi ne, bayar da amana tilas ne. Idan aka ɗora ka akan dukiya ta al'umma, aka ce ga yadda za a aiwatar da ita, ka karkatar da ita, ka mayar da ita taka, to ka zamanto maciyin amana. Cin amana babban laifi ne a cikin addinin Musulunci. Zamanin Sayyidina Umar, duk wanda ya ci amanar dukiyar al'umma, aka ɗora shi akan dukiyar al'umma, ya ci amanan nan, to Sayyidina Umar yana wulaƙanta shi a bainar jama'a. Akan sanya mishi ragga. Idan aka sanya mishi ragga kuma a ɗora shi akan wani ƙasƙantaccen jaki, a juya shi ta baya inda yake inda jama'a za su dinga hangen shi ko ta ko'ina, a kewaya da shi a gari, a gan shi a ƙasƙance. Saboda kar a mayar da dukiyar al'umma a dinga karkatar da ita don amfanin waɗansu 'yan tsirarin jama'a. Wannan ha'inci ne, cin amana ne. Idan a duniya mutum bai haɗu da ƙasƙanci ba, to ƙasƙancin shi na nan yana jiran shi a lahira, Allah ya ƙone shi da wuta. Allah ka tsare mu. Fa haɗabahuma bil amri, Allah ya yi musu magana da umarni. Wa ƙala itiya ɗau'an aw karhan, ku zo ko akan biyayya ko akan tilas. Faƙalata ataina ta'iin, sai suka ce to mun zo muna masu ɗa'a. Fa fahimatis samawati wal ard, fa fahimatis samawati wal ard, sai wato sammai da ƙasa suka fahimci khidaballahi, zancen Allah, wamtathalata, kuma suka bayar da kyakkyawan misali, ma'ana suka bayar da aiwatarwar da aka buƙata daga gare su. Wa ƙalata, kuma su suka ce ataina ta'iin, mun zo muna masu da'a. Wa usatu bani adam ya na sami'ina wa asaina, la haula wala quwwata illa billah. Wato sammai da ƙasa da muke gani ba su ji, ba su gani, ba su iya aiwatarwa ɗinnan a ganinmu, to da Allah ya ba su umarni landanan sai suka bi umarnin Allah ba tare da wani ƙaƙƙautawa ba. Amma ga masu saƙo daga bani Adama, in aka faɗa su ce mun ji kuma mun ƙi. La haula wala quwwata illa billah. Yanzu duk waɗanda ake kiransu cewa su tsare amanar dukiyoyin al'umma da aka ɗora a hannunsu, to kai kana faɗin wannan, su ko suna ganin ai talauci ne ya dame ka. Wani aje a kai mai buhu 5 gidan shi, watakila hatsin gidan shi ya ƙare. To za ka ba da bayani. Akwai ranar da ido zai raina fata. Al'amanatu hamala hal insanu wa kaifa hamalaha. To mutum ya ɗauki amanan nan, to ya ɗauke ta? Hamalaha bi amraini, al'aqlu war rusulu. Al'aqlu alladhi a'dahu Allahu azza wa jalla, wato hankalin da Allah ya baiwa mutum ma'abucin girma da ɗaukaka, wa faddalahu bihi ala kathirin mimman khalaqa tafdila, kuma ya fifita shi wato bisa ga mafi yawa ga abin da Allah ya halitta, ya fifita shi fifitawa. War rusulul ladhi arsalahumullahu li insani, kuma ya ɗauki amana sakamakon manzanni da Allah ya aiko su, ma'abucin girma da ɗaukaka ya aiko su ya zuwa ga mutum. Wa bayyanu lahu al-haqqa min ad-dalali, manzannin nan suka bayyana mishi gaskiya ga barin bata. Falam yabqa lahu udhrun, sai ya zama bashi da sauran uzuri. Ga dai hankali an bashi, sannan kuma ga shari'a ta zo mishi daga Allah, manzanni sun zo sun gabatar ga abin da Allah ya ce a yi, ga abin da Allah ya ce a bari. To shikenan, wannan ya ishe shi yankan hanzari, ba shi da wani uzuri idan bai bi ba. Walakin ma'a zalika wasafa al-insanu bi annahu zalumun jahulun. Tare da haka Allah ya Wasafa mutum da cewa shi mai zalunci ne kuma mai yawan jahilci ne. Fakhtalafal ulama'u hal al-insanu huna amun aw khasun bil kafiri. Shin malamai sun baiwa juna wato haske, malamai sun baiwa juna haske, ma'ana sun sassaɓa da junansu. Shin mutum da aka ambata a nan a cikin wannan aya, shin ana nufin kowa da kowa ko waɗansu na daban kamar kafirai? Faƙala ba'adul ulama, sashin malamai suka ce innahu khassun bil kafiri, wannan magana keɓantacciya ce ga kafiri. Fa huwa zalumun jahulun, shi mai yawan zalunci ne, jahili, kuma ainihin ya kasance mai yawan zalunci ko mai yawan jahilci. Fal mu'minu fa huwa zu adlin wa ilmin wa hikimatin wa rushidin, amma mumini shi ma'abucin adalci ne da ilimi da hikima da shiriya. Qala ba'dul ulama, sashin malamai suka ce bal huwa amun, ai wannan ya haɗa kowa da kowa. Wal muradu al insanu bi hasabi ɗabi'atihi, abinda ake nufi dai mutum ne gwargwadon ɗabi'arsa. Amma al mu'min, amma shi mumini, fa inna Allaha manna alaihi bil hidaya, mumini Allah ya yi mishi wato baiwa da shiriya. Fa yakuna al mustasna min haza, sai ya zama an keɓe shi, wato an cire shi daga cikin wannan. Wa ayyan kana faman qama bi amanatin ittaqa anhu wasfu zulmi. To kuma dai alamun yake, duk wanda ya kasance ya tsayu da bayar da amana, to shi kenan an cire shi, ya samu kiyayewa ga barin wannan sifa ta zalunci da jahilci, allati fi qaulihi ta'ala, wadda ke cikin maganar Allah maɗaukakin sarki da yake cewa wa hamala hal insanu innahu kana zaluman jahula. Wato ainihin mutum ya ɗauki ita amanan nan alhalin mai zalunci ne kuma mai yawan jahilci. In an ɗauka kowa da kowa ne, to shikenan shi mumini mutumin kirki, to Allah ya tsare shi daga wannan zalunci da jahilci. In kuma an ɗauka kafiri ne, to shi dama azzalimi ne, jahili ne. To madalla, a nan za mu kwana da fatar abin da muka samu dacewa a cikinsa Allah ya ba mu ladarsa, kuma kurakuranmu Allah ya yafe mana. Da fatar Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ƙara wa malaman da suke gabatar da darussa a wannan wato gidan talabijin na Alwisal, Allah ya ƙara musu haske da basira. Masu sauraro kuma Allah ya ba da kyakkyawan sauraro a gare su da karɓa da aiki gaba ɗaya. Ubangiji Allah ya ba mu dacewa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum.
العلم ضياء المستقبل، والعالم صاحبه الأول، والعالم يجعل دنيانا بالعلم سلاما كي نعمل.